نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Malam, wace addu'a mai neman aiki ko admission a babban makaranta zai riƙa yi? Limaminmu yana waige-waige idan yana sallah, yaya ingancin sallar mu take? Ashe dai bashi mijina ya ci ya aure ni da kuɗin, yau kwana 40 kenan babu zaman lafiya, malam ka ba mu shawara. Waɗansu kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna kuma tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa waɗannan tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
A ci gaba da gabatar muku da bayanai da malam yake yi a dangane da manyan laifuffuka a addinin Musulunci, kamar yadda suka zo a littafin Kitabul Kaba'ir na Imamu Zahabi. A yau malam zai tunatar da mu babban laifi na 11, wato guduwa daga filin daga a lokacin yaƙi.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Al'imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala a cikin wannan littafi nasa na Kaba'ir, to Kitabul Kaba'ir, ya kawo manya-manyan laifuka guda 76. Na 11 shine gudu daga filin daga ko filin kwami ko filin jihadi wanda ake yi domin kare addinin Musulunci da yaɗa shi. An san jihadi a Musulunci ana yin sa ne don dalili biyu. Akwai abin da ake kira aljihadu difa'i, akwai aljihadu talabi. Akwai wanda ake don kare ƙasashen musulmi daga farmakin maƙiya da magauta daga waje, wato a tsare iyakokin ƙasashen musulmi kada a kawo musu farmaki a kashe su ko a lalata musu tattalin arziki ko a lalata musu al'umma. Akwai kuma wanda ake yi domin kai farmaki inda aka ga maƙiya sun taru suna shirye-shirye domin afkawa musulmi. To idan mutum ya fita filin daga bisa wannan tsari na addinin Musulunci, wanda dama mun san akwai jihadi na Allah, akwai jihadi na san rai da san zuciya. Na Allah ana yin sa ne don kalmar Allah ta ɗaukaka, na san rai da san zuciya kuma ana yin sa ne don kare wata ƙungiya ko don ta more ko ‘yan bindiga daɗi, kamar yadda ake faɗa a kafafen yaɗa labarai. Mutum kawai ya matsa bindiga ga harshashi ya fita ya kashe wani, shine ɗan bindiga daɗi. To shi addinin Musulunci ba bindiga daɗi ba ne, ba ta'addanci ba ne, ba sha'awar zubar da jini ba ne, addinin rahama ne da jin ƙai da tausayi. Amma addini ne da ba shi da rauni, yana iya tsare kansa kuma yana iya tsare mabiyansa kuma yana iya kai farmaki inda za a cutar da shi kuma yana iya kare kansa. Da haka idan an fito domin kare kai ɗin nan ko kuma don kai farmaki wajen tunkuɗe wani abin cutarwa, to baya halatta musulmi ana tsakar wannan ya gudu, domin gudun zai jawo addinin Musulunci da musulmi rauni. Da haka ne aka lissafa wannan cikin manya-manyan laifuffuka. To Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani aya musamman akan wannan. Ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu. Wani guri ce idza laqitum allazina kafaru zahafan fala tuwalluhum al-adbar. Idan kuka haɗu da kafirai sun yi dandazo an taru, to kada ku ba su baya, kada ku gudu. Sai ce wa man yuwallihim yawma izin duburahu, wanda ya ba su baya a wannan lokaci, sai dai Allah ya yi togaciya ga abu biyu, illa mutaharrifan liqitalin, sai wanda wato yake mai karkatuwa zuwa ga wani yaƙin daban, aw mutahayyizan ila fi'atin, ko kuma yana tattarowa zuwa ga wata jama'ar don ya taimaka musu, gudun da ya dan ya shirya ne, ko kuma gudun da ya dan ya ƙarawa wani ɓangaren da yake da rauni ƙarfi ne, to wannan Allah ya yafe masa. In ko ba haka ba, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, wanda ya gudu to ya dawo da fushi daga Allah, wa ma'awahu jahannama, ko masa jahannama, wa bi'sal masiru, makoma ta munana. Sheikh Usaimin a Alƙaulul Mufid sharhu Kitabut Tauhid yake cewa abin da ake nufi da at-tawalli yawmuz zahaf ma'anarsa ba da baya da kau da kai. Kuma an ce yawmuz zahaf wato ranar haɗuwar sahu, waɗannan sun yi kan waɗannan, waɗannan sun yi turmutsi sun yi kan waɗannan.
To a lokacin ne bai halatta musulmi ya ba da baya ba. An ƙirga wannan cikin manya-manyan zunubai, domin yana nuna kau da kai daga taimakon addinin Allah da kuma karya zukatan musulmi da kuma ƙarfafa maƙiya, wanda wannan zai iya bayuwa zuwa ga karya ƙarfin musulmi. Yace duk da dai ya zo kuma Allah Ta'ala ya yi togaciya da abubuwa guda biyu, sai in mutum ya zama mai karkata ne zuwa ga yaƙi, wato shiri yake yi, gudun nasa na ya je shirya ne ya sake dawowa, ko kuma wato na biyu shine tattaruwa yake zuwa ga wani ɓangaren da suke da rauni ko waɗanda aka kewaye su, zai kai musu taimako da ɗaukin gaggawa. To a nan babu laifi idan ya je da wannan sharaɗi. To bayan Allah ya faɗi wannan sai ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum, a wani gurin ya ce to yanzu Allah ya muku sauƙi, wa alima anna fikum da'afan, ya san akwai rauni tare da ku. In yakum minkum mi'atun sabiratun, aka samu 100 masu haƙuri daga cikinku, ya galibu mi'ataini, za su rinjayi 200. Wa in yakum minkum alfun, in an samu 1000 daga cikinku, ya galibu alfaini, za su rinjayi wato 2000. Saboda haka Allah Ta'ala sauƙaƙa muminai a cikin wannan aya, kuma ya ba da dama. Malamai sun yi sharhi akan adadin da za a iya gudu in an rinjaye mu, musamman kuma malamai sun yi sharhi akan cewa abubuwan da ake amfani da su yanzu bama-bamai ne da jiragen sama da mizayil da sauran abubuwa masu guba, waɗanda wato za a iya yin dabaru domin a tsare kai ta hanyar amfani da bullet proof ko kuma amfani da wato abubuwan da za su tsare kai daga wannan. Duk shi wannan ba a ƙirga shi a matsayin gudu saboda canzawar yaƙin da kuma dabarun da aka canza. Kuma wannan ya shigar da duk wani ba da baya da mutum zai wajen taimakon addini, da duk wani rauni da aka ga muna da shi musulmi, ya kamata mu ƙoƙari mu cike wannan raunin, musamman raunin karatu da raunin tattalin arziki. Idan mutum ya fara karatu da nufin ya taimaki addinin musulunci sai ya daina, shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan. Haka mutumin da yake neman tattalin arziki don ya ƙarfafa musulmi, ko wanda ya tsaya wani mukami da zai yi amfani da mukamin ya taimaki musulunci da musulmi, kuma rashin tsayawarsa ko rashin tsayawarsa a gurin zai cutar da addini, to shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan aya na ba da baya wajen taimakon addini. Saboda haka kowane guri za a fassara shi gwargwadon halin da musulmi suka samu kansu a ciki, da abin da ake kira ƙarfi, da abin da ake kira rauni, da abin da za su yi domin su ɗaukaka addinin musulunci su kare shi. Haka duk wanda zai yi abin da zai ɓata sunan addinin musulunci ko sunan musulmi, shi ma shiga ƙarshen wannan aya cewa ya jawo addinin musulunci zagi, ko ya je ya aikata wani ta'addanci, ko ya je ya aikata wani son rai, a dinga ganin haka musulunci yake, alhalin ba musulunci yake wakilta ba lokacin da ya je ya aikata wannan abu, kansa ya wakilta ba addinin Allah ba. Saboda yana daga cikin adalci duk wanda ya abu a jingina masa abin, ka a jingina wa addininsa kawai. Kamar in an samu Kirista ya yi ta'addanci, kada a ce dukkan Kiristoci 'yan ta'adda ne. Kamar idan an samu wani musulmi ya je ya yi ta'addanci, kada a ce dukkan musulunci da musulmi ne haka. In aka yi haka an zalunci waɗanda babu ruwansu a ciki.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙarfafe mu akan tsayuwa wajen taimakon wannan addini namu, amin. Malam, za mu fara da tambayar wata baiwar Allah da ke cewa ta ji a wani shirinmu da ya gabata ka yi bayani cewa mata za su iya haɗa aure da karatu. Ta ce to su yanzu 'yan mata babu auren ma, amma suna shan wahala wajen zuwa da dawowa. Ta ce wace addu'a za ka ba su domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su sauƙi a cikin al'amarin idan sun haɗa?
To babu wata addu'a da aka keɓance musamman domin samun sauƙi wajen yin karatu, sai dai addu'o'i gamammu da suka haɗa ko'ina da komai da komai. Shine mutum ya yawaita karatun Ƙur'ani, a yawaita zikiri, a yawaita addu'a, musamman addu'an Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala fa anta taj'alul hazana idza shi'ta sahala. Allah, babu wani abu mai sauƙi sai wanda ka sauƙaƙa, kai kake mai da abu mai tauri ya koma mai sauƙi idan ka ga dama. Da irin su ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, da irin su Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ainin, da irin su Allahumma na'udzu bika min alhammi wal hazani wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wa a'udhu bika min galibati ad-daini wa qahri rijali. Da irin su addu'an Allahumma ni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'awatin la yustajabu laha. Duk waɗannan addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu dinga yawaita su domin samun sauƙi a cikin harkokinmu na rayuwa na yau da gobe, kuma mu sa himma da harama da ƙwazo a zuciyarmu. Ba abin da yake taimakon mutum irin dagewa Da kuma sa ikhlasi da sunna a zuciyarka. Duk mutumin da ya sa imani da Allah da ikhlasi da bin sunna kuma ya dage, to Allah zai taimake shi.
Na'am. Abdulmumin daga Barkum, ƙaramar hukumar Bunkure, yana cewa akram kalla, yaya ingancin sallar da limamin yake waiwaye a lokacin sallah?
To akwai abubuwa da yawa da bai kamata a ce liman ko kuma wanda yake sallah yana aikata su ba, saboda suna tauye sallah ko suna raunata ta. Daga ciki akwai wannan abin da ka faɗa na waiwaye. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da waiwaye, mutum ya dinga waiwaye kansa, ya ce huwa ikhtilasun yaxtalisuhu shaytanu min salatil abdi. Wannan kamar wani faucewa ce shaiɗan yake faucewa daga sallar mutum, kamar da ya zo a hadisin Bukhari. Haka nan an tambaya game da mai ɗaga kansa zuwa sama, annabi ya ce ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila sama'i fi salatihim. Me yasa wasu mutane wato suke ɗaga kansu suna kallon sama alhalin suna sallah? Ya ce lalle su daina, ko kuma a fauce gannansu, ko kuma a juya kansu ya koma irin kan jaki. Haka nan a takhasur, wato tsayuwan akawu, shi ma mutum ya riƙe hannunsa ya riƙe ƙugunsa yana sallah, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Haka mutum ya dinga wato zama, akwai dabbobi wajen guda shida da aka hana mutum ya koyi da su in yana sallah. Daga ciki akwai durƙuso irin durƙusan raƙumi, akwai waiwaye irin waiwayen dila, akwai caccake irin caccaken kuciya, sannan akwai kaɗa yatsu in an gama tahiya kamar yadda doki yake kaɗa jelarsa, sannan akwai tsugunno irin tsugunnan biri, akwai shimfiɗa damatsa irin na zaki, da sauran abubuwa da aka hana mutum ya yi a cikin sallah domin sallah ta zama ta yi daidai da yadda ake koyar da ita ko yadda ya kamata a yi ta. Saboda haka mu kiyaye waɗannan abubuwa. Kuma akwai abubuwa da malamai suka lissafa mana 12, suka ce waɗannan duk makaruhi ne yin su a cikin sallah, wato bai dace ba a yi su. Na farko shine ɗaga kai sama ɗin nan, ko kuma wato mutum ya dinga kalle-kalle, wanda mun ga hadisi ya hana wannan. Hadisin Bukhari ya ce shaiɗan ne yake bincike sallar mutum. Sannan haka na ɗaga kai mutum ya kalli sama, shi ma gashi annabi ya ja ya hana. Sannan akwai wannan attakhasuru, shine mutum ya ɗora hannunsa a kwiɓin hannunsa ya tsayuwa a kawu, to wannan shi ma ko tsayuwar takama, shi ma wannan an hana. Haka nan mutum yana sallah ya tattare gashinsa kamar masu gashi da yawa, ko ya tattare rigarsa ya riƙe ta da hannu ɗaya, shi ma wannan an hana. Haka nan mutum ya dinga sarƙafa 'yan yatsunsa suna ƙas ƙas ƙas, ko kuma yana abin nan ɗinsu, shi ma an hana a cikin sallah. Haka nan mutum ya sunkuyo ya dinga goge gurin da zai sujada, yana karkaɗe ƙasa daga gurin da tsakonkwani, shi ma in ba ƙwaya ɗaya ba an hana. Haka nan mutum yana sallah yana wasa ko da gemunsa ko da rigarsa ko kuma kallon shimfiɗa ko kallon dadduma mai zane, shi ma wannan an hana. Haka nan yin karatu a cikin ruku'u ko sujada, shi ma an hana. Haka mutum ya yi sallah yana jin kashi ya matsu ko yana jin bawali ya matsu, shi ma an hana. Haka mutum ya yi sallah ga abinci kuma yana jin yunwa, yana tunanin abincin, shi ma an hana. Haka nan mutum ya yi wannan zama da ake kira wato zaman tsugunno irin na biri, ko kuma mutum ya shimfiɗa damatsansa a ƙasa kamar yadda zakoki da kuraye suke yi da karnuka, shi ma wannan duk an hana a cikin sallah.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Malam, wannan kuma ta ce ashe dai bashi mijinta ya ci ya aure ta da kuɗin. Yau kwana 40 kenan ba zaman lafiya, ta ce wace shawara za ka ba su?
To, bai kamata mutum ya ci bashin da ya san ba zai iya biya ba ya aure. Ya halatta mutum ya ci bashi, amma in yana sa ran wasu kuɗi za su fito, ko kuma yana da wata sana'a ta musamman da yake yi wacce yake sa rai ta hanyar ta Allah zai bashi kuɗi domin ya biya wannan bashi. To kin ga an ciyo bashi, an kashe miki, an yi biki, an more, kuma gashi an kasa biya, to kin ga dole a shiga tashin hankali da damuwa. Saboda haka yanzu shi mijin naki je ta yin addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar ga wanda ake bi bashi: Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Tunda dai aure yayi, to kin ga Allah zai taimake shi ya biya bashin. Kuma dama duk wanda ya ci bashi da niyyar zai biya, to Allah zai taimaka masa ya samu abin da zai biya. Da haka ku daina rigima, maimakon rigima ku ci gaba da addu'a Allah ya hore masa ya biya wannan bashi.
Amin ya Allah. Malam, akwai wata addu'a da mutum zai riƙa yi idan yana neman aiki ko admission a wata babban makaranta? In ji Barista Nura Usman Waire.
To addu'a sai dai gamammiya ga dukkan bukatu. Mutum ya in yana da buƙata ya yi addu'a, ya yi salati ga annabi, Ya roƙi Allah, ya tawassali da sunayen Allah da siffofinsa da ayyukansa masu kyau. Ya Allah, ina tawassali da sunayenka da siffofinka, zan yi karatu, ina roƙonka, ina kamun ƙafa gare ka, Allah ka taimake ni in samu nasara wajen yin wannan karatu, kuma ka sa wannan karatu ya zame min tsira duniya da lahira, kuma ka sa wannan karatu in na yi shi ya amfane ni, ya amfani ƙasata, ya amfani addini, ya amfani al'ummata baki ɗaya.
Na'am. Awwal Uba Dawakin Tofa kuwa tambaya yake cewa malam, ɗansa ɗan kwana 7 da haihuwa zai iya sawa a yi masa kaciya ko shayi?
Babu laifi idan an wa yaro kaciya daga kwana 7, domin ya tabbata akwai tabi'ai da yawa da suke wa 'ya'yansu kaciya daga kan kwana 7. Da haka babu laifi, amma a tuntuɓi likita a tabbatar da cewa jininsa da yanayin halittarsa zai iya ɗaukan kaciyar ba tare da ta haifar masa da wata matsala ba.
Na'am. Lirwan M. Abubakar ya ce su ma iyayen 'ya'ya akwai wata dama da addini ya ba su a game da zancen auren dole da aka yi, ko su 'ya'yan kawai aka baiwa zaɓi?
To, shi aure iyaye ne suke bayarwa, amma su duba wanda ya dace da 'yarsu su aura masa, domin 'yarka amana ce aka baka. Ya kamata ka nema mata miji na ƙwarai, miji mai addini, miji mai halaye mai kyau, miji mai mutunci, miji mai sana'a, miji wanda ya san girman ka da girman 'yar da ka bashi, kuma zai riƙe amana da ka danƙa masa. Idan ka samo mutum irin wannan, sai ka zo ka wa 'yarka kamfen, ka nuna mata mahimmancin wannan da ka kawo mata, kuma ka nuna mata cewa ka kawo mata shine saboda alherinsa da kuma abin da kake zato zai faru na alheri. Ka yi ƙoƙari ka sa mata sansa da ƙaunarsa, domin kai ne mai haƙƙin ka zaɓo 'yarka miji na ƙwarai, kuma ka yi masa kamfen, ka nemi amincewarta. Abin da yasa ake yin haka yanzu, da can iyaye sun aurar da 'ya'yansu ba ma tare da 'ya'yan suna da zaɓi ba, kuma an zauna lafiya, an haifi mutanen kirki da yawa. To amma yanzu zamani ne ya zo da abubuwa da dama, dole sai an yi hikima, saboda 'ya'yanka sun fita sun je sun haɗu da mutane daban-daban, ga waya a hannunsu, ga littattafai sun karanta, sun yi firamare, sun yi sakandare, wata ma ta yi institution, wata ta yi jami'a. To ba zai yi a irin abin da aka yi da ba, na wanda ko firamare ba su ba. Wasu ma ko karatun allo ba su ba, kawai a gida ake bin su ana koya musu izamatal abdu da kuma amanar rasulu da la'ina ma'anallah, a haka suka rayu. To amma sun zauna lafiya saboda sun bi abin da iyayensu suka nuna musu. Amma yanzu yara sai ka zaɓo mutumin kirki, sai yarinya ta kangare ta ce ba ta so. To kaga in ba lallashi ba ya za ka yi? In ka ce za ka yi da ƙarfi, sai ka yi asarar ta, ko kai asarar kwanciyar hankali, ko da an yi, ko shi wanda ka aura wa ya asarar kwanciyar hankali. Kuma yanzu ga irin abubuwa ɗinnan da mata suka gano na su sa guba su kashe miji, ko su yanka shi, ko su gudu su tafi karuwanci, ko su koma shan kayan maye, ko abin da ya kama da haka. Wanda ya sa dole sai an yi taka tsantsan wajen zaɓo mutumin kirki, ka kuma yi ƙoƙari ita ma yarinyar ta gamsu da shi. Haka in ta kawo mutumin kirki, ka bincika ka ga ba wata illa, to sai ka ce ke fa kika ce kina so, kuma ni na bincika na tabbatar mutumin kirki ne, saboda haka kar ki zo daga baya kuma ki ce min kaza. Kai ƙoƙari ka yi addu'a Allah ya ba su zaman lafiya. Saboda haka haƙƙin iyaye ne da haƙƙin 'ya'yan gaba ɗaya a zauna a tattauna a kan mutumin da ya cancanta na kirki. Kuma gaskiya ma in ka yi wa 'yarka kyakkyawan tarbiyya, ba yadda za ka yi ka kawo mata mutum ta ƙi karɓa. In dai ka yi mata kyakkyawan tarbiyya, sai in dama ka yi sakaci, ita ta je ta haɗu da wani a waje ya hure mata kunne, to ko ba shi da kirki sai ka ga ka shiga cikin wato jarrabawa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu dinga jan 'ya'yanmu a jiki, muna hira da su ta yadda za su gamsu cewa mun zaɓo musu miji wanda ya dace ne. Kuma sannan mu kiyaye mu ma son zuciya, domin akwai lokacin da iyayen ne suke yin son zuciya, mutum ya zo ya taimaka ruwan kuɗi, ba shi da wani kirki, ba shi da nagarta, saboda tsabar ka sha kuɗi sai ka tilasta 'yarka cewa sai ta aure shi, ko kuma kawai wani ɗan uwanka ne ko wani abokinka ne kawai ka tilasta mata sai ta aure shi. To gaskiya wannan babu maslaha a cikin yin haka.
Menene hukuncin masu kiwon dabbobi kamar raƙuma da shanu da suke sakin su su tafi kiwo, alhali kuma an ce kowa ya cuci wani sai Allah ya yi sakamako? Daga Nura Ɗan Komo, ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
To ƙa'idar kiwo dai shine da rana mutane su tara kayansu, da daddare kuma su kuma su ɗaura dabbobinsu, ko yadda al'ada ta nuna. Akwai lokacin da shi zai saki kai ka tsare kayanka, akwai lokacin kuma da shi kuma zai ɗaure kai kuma ka bar kayanka. To a zamanin da da yake da rana kowa yana kusa da kayansa.
Sai aka ce su saki dabbobinsu da rana, su kuma masu kaya su tsare kayansu. Da daddare kuma tunda kowa zai tafi gida, su kuma su ɗaura dabbobinsu domin da daddare mutane ba sa nan. To ya dangana ga yadda al'ada ta nuna. Idan da rana da daddare ma ana iya wa mutane ɓarna, mutum sai ya sai kango ko ya sai gona ko ya tafi dawa ya je ya shinge ya zuba dabbobinsa a ciki. Amma masu kiwo a unguwa da za su saki dabbobi suna shiga gidan mutane suna musu ɓarna, suna ci musu abinci, suna tura yara su cinye hatsin. Wannan kiwon alhaki ne, kuma kamata duk abin da dabbar mutum ta ɓarar sai ya biya, ko in ta lalata sai ya biya. Kuma wannan kiwon, kai ka san dabbobin nan abin da suke ci na mutane ne wanda ba kai ka kiwata su ba, da kayan Allah ya isa suka yi ƙiba. Ya kamata mutum ya kiyaye wannan.
Akramakallah, wannan kuma cewa ya yi, Malam, akwai wata kakarmu da ke fama da cutar taɓin hankali, kuma akwai kuɗin gadonta a hannun yayyanta, sun riƙe sun hana a yi mata magani da su. Yace dan Allah malam ka yi musu nasiha, ko dai su bayar da kuɗin a yi mata maganin ko kuma su yi mata da kansu. Sannan ya ce idan ba su yi ba mahaifiyarmu ta iya kai su ƙara?
To idan mutum yana da larura kuma yana da dukiya, sannan za a iya samo masa magani, kuma maganin wanda ya dace, ba wajen bokaye za a je ko gurin matsafa ba. Asibiti za a je ko ƙwararru masana magani za a nema. To wajibi ne a yi masa magani. Kuma ita tana iya neman haƙƙin wannan idan sun ƙi, suka ce ba za su ba da dukiyarta a yi mata magani ba, alhalin ba dukiyarsu ba ce, ko dukiyarsu ce ya kamata su taimaka mata a matsayin ‘yar uwarsu su yi mata magani, balle kuma dukiyarta ce, kuma za a yi mata magani ba ta da lafiya. Kamar yadda ya zama wajibi a ba ta ci, a ba ta sha, a ba ta sutura, to haka ya zama wajibi a ba ta magani. Saboda haka idan ba su yi wannan ba, tana iya zuwa kotu ta shigar da ƙara ko hukumar Hisba domin a kira su a bincika a ji me yake faruwa.
Na'am. Wannan kuma ta ce, Malam, ta ji kayi bayani akan cewa ita sallah ana yin ta ne a kowane hali. Ta ce to yaya matsayin sallar mai yin naƙuda ko kuma wadda ta fara fitar da zaƙi kafin ta haihu?
To kamar yadda muka yi bayani cewa sallah ana yin ta a kowane yanayi, a halin tafiya ana sallah, a halin zaman gida ana sallah, a halin yaƙi ana sallah, a halin lafiya ana sallah, a halin rashin lafiya ana sallah, ana sallah a tsaye, ana sallah a tsaye a jingine, ana sallah a zaune, ana sallah a zaune a jingine, ana sallah a kan kwiɓin dama, ana yi a na hagu, ana yin rigingine, ana rubda ciki. Matuƙar mutum yana cikin hankalinsa, ya ga lokacin sallah zai fita, ko da alwala ko babu, ko da najasa a jikinsa, ko tsirara yake, in dai ya ga lokaci zai fita, to wajibi ne ya yi sallah gwargwadon abin da ta samu. Ko da ko babu abin yin alwala, babu ƙasan yin taimama, to ya yi yadda dai ta samu sallar, fattaqullaha mastata'tu. Saboda haka mutum zai sallah ne gwargwadon abin da zai iya kafin lokaci ya fita. To ita ma abin da za ta iya ko daga durƙushen ne, ta ga za ta iya yin sallah haka, to sai ta yi sallar haka. Ko da kuwa wannan abin yana zuba, matuƙar lokaci zai fita ta yi sallah haka.
Na'am. To masu sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, tare da fatan Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Sai lokaci na gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma masu sauraro kuna iya aiko da naku tambayoyin a lambar wayar da muke bayarwa 08036294881. A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila Yakasai, Allah ya saka masa da alkhairi, da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan waɗanda suka taimaka har shirin ya kammala, Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر في كاساته. من صلى صلاته والصبر في كاساته.